Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafinmu mai suna Makauniyar Ƙaddara na marubuciya Bilin Abdul, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda AK ya ce matar shi ciki ne da ita, inda Sajiya Iya da su Jamal suka miƙe suna murnar farin ciki. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Fara na kwance a gadon, shi kuma yana zaune kusa da ita, gab da hannunta, gab da ita, hannunta cikin nasa. Dan tun da ya shigo zuciyarta ta bata shawarar cewa ta amfani da wannan damar kawai ta ce bata da lafiya. Hakan ne kawai mafitar ta gudun samun matsala. Sai kuma aka yi sa'a shi ma ya shiga tambayar ta me ke damunta. Shi ne ta sanar masa da zazzaɓi ta yi ni da ciwon kai, amma ta sha maganin da dakta ya bata. Kukan da ta sha ya sa idanuwanta kumbura, dama ga ta fara. Ta ɗago su da kyar tana ɗan duban sa da amsa mishi sannin da yake mata. Ko da idanuwanta suka sauka akan Zinnira da ke can ƙarshen bayan Khalifa, sai da ta ji wani tukukin baƙin ciki, ta janye idanuwanta da ke sake cikowa da ƙwallon jin kishin kasancewar yarinya a gidansu. Tana jin tsoron ganin wata mace da aure zai iya shiga tsakaninta da mijinta ta raɓe su, shi yasa zaman Zinnira a gidan ya fi damunta fiye da sauran. Da alama ma dai yinin yau baki ci komai ba, ko kina buƙatar wani abu ne a nema miki, ya albarka? Magana Hajiya Iya da ke shafa mata kanta ta dawo da ita hankalinta. Kafin ta ce wani abu, yake da ke jin daɗin kulawar da Hajiya Iya ke nuna akan matarsa ya ce, "Ni ma abin da nake mata magana kenan kafin mu shigo, ya kamata ko ti ta sha." "Bana jin cin komai," ta faɗa a hankali cike da shagwaba, tana kallon AK ɗin da shi ma ita yake kallo har yanzu, hannunsa cikin nata. "A'a, ba zai yiwu ba Fara. Zinnira ce kike haɗo mata ko ti ne da wani abu, dan kin fi waɗannan nutsuwar yin abu." Kai Zinnira ta jinjina ma Hajiya Iya da nufar ƙofa. Duk da tana jin Fara na ce ma Hajiya Iyan ta ƙoshi, bata dakata ba ta fice, dan ita dai har cikin ranta tausayin Anti Fara ta ji ya shige ta. Ta ɗanɗana wahalar ciki, ta san me ake ji, shi yasa da an ce ciki na wahalar da mace sai ta ji tsananin tausayinta. Ba wani zaman ɓata lokaci ta yi ba, ta haɗa mata tea ɗin da komai. Har kayan abinci akwai a cikin kicin ɗin, da komai da komai akwai, duk da ba irin wanda suka sani ba ne. Dan mafi yawansu na gwangwani ne da sauransu. Ta ɗan ɗiba mata kek da Khalifa ya kawo musu ɗazun ta haɗa da shi, ta koma ɗakin. Duk suna tsaye har yanzu ba tare da ta yarda ta kalli kowa ba, ta nufi gaban gadon tana niyyar ajiye tiran a ƙasa. Ya riƙo shi ba tare da ya yi magana ba, ita kuma bata tunanin shi ɗin ba ne, don haka ta ɗago. Saurin sakar masa tiran ta yi saboda shigewar idonta cikin nasa. Cikin ɗan duburburcewa ta miƙe daga rankwafowar da ta yi a gabansu, ta ja jikinta baya. Da wani irin tashin hankali Fara ta tashi zaune tana duban Zinnira ɗin, nan komai akan idonta ya faru. Za ta yi magana a AK da ya gama karantar ta ya azamar katse ta, ganin yanda ta yi da fuskarta. Wani irin ƙululun bakin ciki ta haɗiye, saboda abin da ta niyyar faɗa akan Zinnira ɗin ya hana ta da idanuwansa. Da wannan damar ya kalle ta cikin ido yana jefa mata gargaɗin ki kama kanki, tare da ɗaukar kofin shayin ya miƙa mata. A cunkushe ta ce, "Ni na ce na ƙoshi." "Ni kuma na ce sai kin sha," ya katse ta a kausashe. "Haba haba Maduba, menene abun faɗa kuma anan? Ka ga ba ni na bata da kaina. Kai san baka iya lallaba mutum ba wallahi." Hajiya Iya da bata san dalilin faɗan nashi ba ta faɗa. Babu musu ya miƙa mata kofin shayin. Akan dole Fara ta sha shayin da kek ɗin ba don taso ba, dan har wani ɗaci-ɗaci suke mata a maƙoshi. Musamman da idanuwan da suka sake gano mata AK na kallon Zinnira da kanta ke a ƙasa tana latsa wayar Jamal, hankalinta kwance. Ita kanta da take mace sai da ta ga annurin fuskar Zinnira ɗin, musamman yadda hasken wayar ya haska ta, ga kuma wani ɗan murmushi bisa fuskar tata da yake da nasaba da abin da take gani a wayar. Ita ko Zinnira ba komai sa ta murmushi ba sai wata little da take gani a wayar Jamal ɗin. Khalifa da ya fahimci inda Fara ɗin ke duba rai ɓace ya saka shi cewa su je falo, duk da shi bai ga kallon da yayan nasu ke ma Zinnira ɗin ba sam. Ba ma shi ba, kowa ma bai lura da yake na kallon Zinnira ɗin ba.
Dan ita ma ɗin da shegen zargi da bin ƙwaƙwaf ɗinta ne ya kai ta ga hango abin da yake neman saka zuciyar ta bugawa. Fita suka yi suka bata da Hajiya Iya da yayin nasu. Ko da suka dawo falon ma Zinnira shigewar ta ta ɗaki, a cewar ta lokacin sallah yayi. Tana son kuma ta yi tilawar karatu. Dan ta kwana biyu ba ta yi ba. Su ma ganin lokacin sallar yayi sai duk ba su zauna ba suka nufi ɗaki. Har Minal da ke fashi duk ta bi su ɗakin. Washe gari ya kasance babu inda yake zai je. Khalifa ma sai yamma zai je school, ba kuma zai daɗe ba zai dawo. Duk sai da suka shiga suka yi fara sanne da jiki. Sai dai kuma Hajiya Iya da ta ga Fara ragal yau sai abin ya so bata mamaki. Gashi ita dai idan ta bai gano mata wani alamun ciki tattare da Fara ɗin ba. Saurin kau da kai ta a ranta tana danganta hakan da kowa yana da irin salon laulayin cikinsa. To maybe ita ma Fara na nata salon kenan. Tun da gashi duk zamanta gidan bata taɓa fahimtar Fara na laulayi ba sai a jiya. Ko da yake ba ma ta san dai cikin wata nawa ba ne. Amma da alama dai kamar yadda take hasashe kila ba zai wuce 1 zuwa 2 ba. Haka ta yi ta sakawa da kwancewa har aiki ya fito ya tuna mata yau fa zai kai ta ta ga likita. Ya mata ta zai iske ta ta shirya. Lalle ta sha'afa da cewar za ta je ganin dakta yau. Amma da yake tsaf take dama sai kawai ta saka Bahijja ta ɗauko mata mayafinta a ɗaki. Dan Zinira da Milal suna ɗaki su ba su fito ba. Dama ita kaɗai ce a falon sai Bahijja da Jamal. Khalifa ma duk yau babu wanda ya gan shi. Gara masu Zinira sun fito sun gaida Fara da jiki sun kuma taya mai aikin gidan aiki. Duk da bai ga Zinira ɗin ba, bai yi magana ba sai ma kama hannun Hajiya Iya da ya suka fice. Bayan tafiyar su Hajiya Iya da kusan awa 1.5 su Zinira suka fito. Zaman su babu jima a falon sai ga Khalifa ya fito riƙe da waya yana magana, alamar bidiyo call yake yi. A bayan Jamal ya ɗan rankwafo yana kanga mashi wayar yanda zai ga mai magana. Cike da farin ciki Jamal ya ɗaga Mus'ab hannu yana faɗin, "Barka je ya Mus'ab." Jin haka yasa Bahijja da Minal tasowa duk suka dawo kusa da shi, suka saka shi a tsakiya, Khalifa na bayan su. Duk da Zinira na falon kin tasowa ta yi, sai dai yanda suke ta surutu da ihu yasa ta kallon su tana murmushi. Jin kuma suna ambatar sunan Little yasa ta jin ɗaukin ganin shi, amma ta kasa tashi ta je gare su. Duk da Minal na ta kiranta. Daga ƙarshe ma sai ta miƙe ta nufi kicin da ake hango kowansa ta falon, saboda da gilas kawai aka raba shi da falon. Duk abin da kake yi a can zaka ga na falon, shi ma zai ganka. Shayi ta fara haɗa ma kanta don yunwa take ji ko karya ba ta yi ba yau. Sam abincin da ake kawo musu gidan baya mata daɗi, balle yau ma mai aikin gidan ta haɗa musu breakfast ɗin tunda babu wanda ya fita tsakanin yaya Khalifa da masu sayo musu. Ga ta nan na biyo ta da wayar. Ai ya Mus'ab ka san mutuniyar taka da muskilancin tsiya. Ta tsinkayi maganar Bahijja a bayanta. Tana juyawa Bahijja ta kamo hannunta ta ɗora mata wayar ta juya ta bar kicin ɗin. Tana dariyar shakiyanci. Dan su tuni suka fara harbo jingirin yaya Mus'ab ɗin akan Zinnira. Sai dai suna tsoron faɗa ya ci mutuncinsu. Wayar Zinnira ta ajiye jikin wani ɗan makali da ke makala a basket ɗin da kayan shayin ke ciki. Fuskar ta ɗauke da murmushin jin kunya ta dubi Mus'ab ɗin da ke faɗin, "Gimbiya, a rage wannan jan ajin mana please." Kai ya Mus'ab, wani irin jan aji ana zaune kalau. Ina fatan kuna lafiya. Lafiya lau muke. Dan gani ma tare da Little Handsome, tun safe na ɗauko shi daga wajen Goggo. Yau a gidanmu zai kwana insha Allah. Idanu ta ɗan waro na mamaki. Baka tsoron yayi muka kuka ya Mus'ab? Maimakon ya bata amsa sai ya karo mata fuskar Little ɗin yana dariya. "Hi gentleman, kalli anti a waya tana maka magana." Ya faɗa yana nuna ma Little wayar. Ɗagowa kuwa Little da ke kokawa da chocolate ya dubi wayar. Sarai ya gane Zinnira, don haka ya washe baki cike da ɗoki yake faɗin, "Anti." Dariya sosai ta kama yi Zinnira cike da jin daɗin ganin shi mai tsanani. Idanta na taruwa da kwalla. Ta ce, Malam ka ƙara wayo ashe." A daidai nan Fara ta shigo kicin ɗin cike da tafiyar ta kasaita da isa. Dama ta hango Zinnira a kicin ya sa ta shigowa don tana son ja mata wani akan shigo mata kicin. Wani irin mahaukacin buga ƙirjin ta ya lokaci guda har takalmin kafar tana neman kada ta. Ta yi azamar dafe kicin cabinet ɗin jikinta na rawa.
Har ga Allah da farko ta zata yake ne akan waya saboda yanda Musa bai saka ma Little wayar kusa da fuska sosai. Sai da ta ƙara matsowa ta ga wannan yaro ne. Amma duk da haka wani irin jiri-jiri ta ji yana neman kwasar ta saboda ganin matsanancin kamanni. Babu wani neman excuse ta ɗauki wayar cikin hannunta tana faɗin, "Wannan yaron wane ne haka?" A yanda ta yi maganar da tsoratar da Zinnira ta bata san shigowar ta kicin ɗin ba ya sa Musa maido da wayar kansa yana ɗaukar Little ɗin ya sa shi bisa cinya. Tana ganin su biyu ba tare da tunanin abin da zai faɗa zai iya zama matsala ba ya ce, "Hai antinmu, yaronmu ne, baki ga yana kama da yayanmu ba? Shi ya haifa mana, ba ku sani ba?" Har ga Allah cike da barkwanci Musabi ya furucin, sai dai ya zama fara a bagon tunani dan babu shiri ta nemi sakin wayar a ƙasa. Sai da Zinnira ta taro ta, Allah ya sa bata kai ƙasa ba. Ita kuwa take ta yi ƙasan saboda santsin tiles ɗin da takalmin ƙafarta. Wata irin gigitacciyar ƙara ta saki wanda ta saka suka Khalifa da sam hankalinsu baya kansu mai da dubansu wajen. Wasu har tare suka kwaso da gudu zuwa kicin ɗin. Duk da su ba sa jin me suke faɗa. Ihun fara ɗin ma da ta da ƙarfi ne yasa suka ji ta. Gashi kuma tana wajen saitin ƙofar ne. Shigowarsu ta yi daidai da kaiwar Zinnira durƙushe kanta a kuma daidai lokacin numfashin fara ya bar gangan jikinta. Alamar dai ta suma. Ƙara ruɗewa Zinnira ta jijjiga ta tana shafa mata ruwa a fuskarta tana kiran sunanta. Su ma su Minal durƙusa suka yi durƙushe suka shiga taya Zinnira jijjiga ta. Khalifa da shi kanshi ya rikice duk da ya fahimci su mata ya ma rasa taimakon da zai bata. Sai da Jamal ya yi hikimar ciro ruwa a firij shi ma a ruɗe mika masa. Yana ƙoƙarin balle murfin robar ruwa Hajiya Iya da yake suka shigo. Kuka da ihun su Minal suka su nufo hanyar kicin ɗin cike da sassarfa. Ya ilahi, ku kuwa yaran nan me ya faru haka? Hajiya Iya take tambaya, duk kun cika mana gida da kuka da ihu. Khalifa ne da ke ƙoƙarin balle murfin ruwan har yanzu ya kasa don tsabar ruɗewa ce, "Gira ne anti Fara ce ta suma wallahi." Suma, cewar yake da shi ma ya karaso inda suke. Ganin ta kwance a jikin Zinira da har yau take jijjiga tana kuka. Ita da su Bahijja ya saka shi tabbatar da da gaske suman kuwa tai. Amsar ruwa hannun Khalifa din ya zuba a hannu. Ya rankwafo ta bayan Minal da shafa mata ruwan akan fuskarta. Har bisa hannun Zinnira da ke shafa fuskar tata. A take ta kawo wani irin nauyin numfashi ganin sa kanta ta miƙe a zabure, jikinta na rawa. Babu zato babu tsammani suka ga ta cakumi wuyan Zinnira ta shaƙe. Tsinanniya matsiyaciya, don ubanki yau sai kin faɗa min wace ce ke. Ta gidan uban wa wancan yaron ya zama ɗan mijina kuma? Wani irin kakari Zinira ta shiga idan ba ƙaramin shaka fara ta mata ba. Ga Hajiya Iya na ƙoƙarin janye hannunta da su Bahijja, amma sun kasa. Cikin rufewar idanu yake ya sauke mata mari don ganin tana neman yi mishi kisan kai a gida. Bayan yanzu ya gama ganin yarinyar na kuka iya iyawarta saboda shigarta wannan halin. Azabar zafin marin ya saka fara sakin Zinnira. Babu shiri ta ƙwallo wata irin gigitacciyar ƙara ta saka su toshe kunnuwansu babu shiri. Banda Zinnira da ta baya ta zube riƙe da wuyanta tana ƙoƙarin jawo numfashi da kyar. Saurin riko ta Khalifa yayin da Hajiya Iya kuma ta riko fara da take neman fita hayyacinta saboda gigitar marin da abin da kunnuwanta suka jiye mata yanzu a bakin Mus'ab. Wai ni kan me yake faruwa haka ne? Fara ki nutsu ki mana bayani. Mun tafi mun bar ku lafiya ko mun iske ku a wannan hargitsatsen yanayin. Kasa magana fara ce sai jikinta ke wani irin rawa ga hawaye na rige-rigen sauka. Yadda ta tsire yake da kallo tana sake hango tsananin kamanninsa da yaron ya sake ya mutsa tunaninta sai kawai ganin ta suka yi a ƙasa ta sake sumewa. Sake rikicewa suka yi baki ɗaya don shi kanshi yanzu al'amarin nata ya fara bashi tsoro. Duk da ya san halinta ta iya ɗaukar abu da girma amma na yau ɗin kamar ya fi na kullum. Hajiya Iya ce ta ce ya ɗauke ta su je ɗaki kafin a ƙara saka mata wani ruwan. Bai yi musu ba ya ɗauke ta zuwa bedroom ɗinta. Hajiya Iya da Khalifa ne kawai suka bi bayan su. Su kuma su Minal suka kama Zinira suka tayar zuwa falo. Jamal kuma ya ɗauko mata ruwa a firij ya bi bayan su zuciyarsa fal mamakin me ya kawo wannan tashin hankalin haka. Ba shi da mai bashi amsa, baya kuma zaton samun amsa ga Zinira a halin yanzu. A can ɗaki kuwa ruwa aka ƙara shafa mata fara ta farfaɗo, sai dai tambayar duniya sun yi mata ta ƙi cewa komai sai uban kuka take dirza. Da ta kalli fuskar AK kuma Sai ta ƙara hasasho ta Little, sai ta sake fashewa da wani irin kukan. Sanin halin Fara da yake yi ne ya sa shi jan tsaki tare da daka mata tsawar da ta saka ta shanye gunjin kukan da take. Ki nutsu ki mai damu wasu 'yan iska mana. Ana ta roki kina zillewa sai ka ce wata ƙaramar yarinya. Wallahi ba zan yi shiru ba har sai an faɗa min 'yar iskar da ta haifi wancan shegen yaron da Mus'ab ya kira da naka, har wannan matsiyaciyar yarinyar ke magana da shi a waya. A fusace ya zuba mata wani shegen kallo da ya saka ta haɗiye maganar ta. Babu shiri ta kankame hannun Hajiya Iya da ke riƙe da nata. Duk da bai fahimci inda zancen ta ya dosa ba. Sai da gaban shi ya faɗi, juyawa ya sauke idonsa kan Khalifa. Me ke faruwa? Kai Khalifa girgiza masa kansa ya ce, wallahi ban sani ba yayan mu. Ni dai Mus'ab ya kira ni. Ina ɗaki kwance, ya ce na bawa Seminal waya su gaisa. Na kawo musu ya gaisa da su Jamal, sai aka kai ma Zinira wayar kicin dan tana can kuma tare yake da Little. Daga haka bamu san me ya faru ba sai ihun Anti Fara muka ji. Kawai don ko wucewar ta kicin ma ni wallahi ban gani ba. Ba tare da ya ce komai bai mai da dubansa ga Fara da ke kuka har yanzu kamar za ta shiɗe. Me ya faru da ke da kika shiga kicin ɗin? Wani irin kuka ta kuma fashewa da shi ta ce, me ya faru kuwa bayan ganin shegen ɗanka da ne wanda kake ɓoye min kar na sani? A duk sanda ne maganar kana cin amana ta da wasu matan a waje sai ka barbare ni da bala'in ina zargin ka. Sai gashi Allah ya tona muku asiri, dan uwanka ya fallasa mini. Allah ya nuna min shege ɗan iskan yarinyar nan a waya. Wallahi ban san haka kika ba kake ba Abdulmutallab. Da na gwammaci dawwama ban yi aure ba akan ganin wannan bakar ranar. Haba ke kuwa yar nan, wani irin kalaman rashin da'a ne haka kike jifar mijinki da su? Ni wallahi sai ma yanzu na fahimci daga ina matsalar take. Hala yaron nan na wajen Hauwa'u ta gani. Khalifa ne ya bata amsar cewar i shine kuwa gira ni, dan Mus'ab ne yake can gida ya ɗauko shi. To ina ga sanda suke magana da Zinira, ita kuma ta shiga kicin ɗin ta gansu. Amma Anti Fara, ya kamata ki yi haƙuri a miki bayani. Yaron nan bai ta wata alaka da yayanmu sai ta zumunci, kamar ni ne kawai daga Allah. Ƙarya kake munafikin Allah ta'ala. Idan kai ka yi faɗar gaskiya ai shi Mus'ab ɗin da bakinsa ya ce ɗansa ne. Hajiya Iya da mamaki Fara yake bata. Hajiya Iya da mamakin Fara ke neman kashe ta tace, shi Mus'ab ɗin ne ya faɗa miki yaron Madduba ne? A gadarance ta ce ƙwarai kuwa. Yana ta magana ne saka yake kai ma bakin ta bugu. Sai dai da sauri Hajiya Iya ta ƙare tana faɗin kul da wannan ɗabi'ar, kai ka sake ka aro halin da ba naka ba. Ka yi haƙuri abu komai a sannan har ta fahimta. Kai Khalifa, a kira Mus'ab a waya yanzun nan. Amsa mata Khalifa ya fita falo domin amso wayarsa a wajen su Zinira. Daidai lokacin da Khalifa ke ƙoƙarin kiran lambar Mus'ab, kiran babba ya shigo wayar AK. Cike da ƙarfin hali ya ɗaga. Sallama yana mai ƙoƙarin daidaita muryarsa da ke cunkushe. Sai dai kuma yanda ya ji muryar babba sai ya bashi mamaki. Ka ga babana, haɗa ni da inna. Babba lafiya kuwa? Kar ka damu, lafiya lau, haɗa ni da ita. Cikin sanyin jiki ya miƙa ma Hajiya Iya wayar yana faɗin baffa ne. Amsar wayar ta yi ta kai kunnenta ba tare da sun san me babba ya faɗa mata ba ta miƙe ta fito daga ɗakin. Hakan ne ya sa yake miƙewa shi ma ya fito domin jin ko Khalifa ya samu Sa'ab, dan shi kaɗai ya san irin hukuncin da sai masa idan har ya ji gaskiyar zancen. Kamar jira suna fita kira na shigowa wayar Fara. Kamar za ta share sai kuma ta duba wayar tana sharce hawaye. Wani irin zabura ta yi saboda jin karo da sunan mamma akan fuskar wayar, alamar ta dawo kenan. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake.